Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon halarwa a karatuttuka da muke gabatarwa, darasin mu na littafin Risala. Alhamdulillah. Idan ba manta ba, a karatun da ya gabata mun tike ne a cikin bayanai da muke yi kan abin da ya shafi aure insha Allah. Karatunmu ne za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Malam yake cewa wal khulqu talaqatan la raja'ata fiha. Khul'u saki ne wanda yake babu komai a cikinsa. A karatun da ya gabata mun yi magana akan dalili da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ya halatta saki a tsakanin ma'aurata, saboda gudun kada a cutar da juna. Abin da kike mun bana jin daɗinsa, abin da kake mun bana jin daɗinsa. A tafi wajen alƙali ko a tafi wajen wali ya zauna ya sulhunta tsakani. In kuwa hakan ya gagara, to shikenan, Allah ya halatta saki a tsakani. An gane? Sai kowa ya kama gabansa. Wannan shine abin da ya sa wato Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta saki. Hakan nan kamar yadda namiji yake ganin yana da iko ko yana gadara akan shine igiyar saki yake hannunsa, haka nan mace ma tana da shi, kamar yadda muka faɗa a karatunmu na baya. Ana cikin zaune wato baya sauke haƙƙinta yadda ya kamata a kansa. Babu ci, babu sha, babu abin da ya shafi lafiyanta, sannan kuma babu matsala na wato babu wajen zama. Sai ta kai ƙaransa, gashi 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 ya gaza sauke haƙƙina. Sai a tambaye ta, shin zaki zauna da shi a hakan? In ta amince to, in bata amince ba to ya gyara halinsa. In ya gyara falillala, in bai gyara ba shikenan, sai alkali ya raba tsakaninsu. A sa shi dole ya sake ta tunda ba shi da niyyan ya riƙe ta tsakaninsa da Allah. Abu na biyu akwai alkhul'u, wanda shine za mu karanta yanzu. Khul'u shine ana zaune kawai sai mace ta ga kawai ba ta son zama da shi. Menene dalili? Ba ta sani ba. Kawai ita a raba aurensu. Ita dai ba ta gaji da shi, ta ƙosa da shi, a raba aurensu. To me ya kamata a yi? To ga hukuncinsa. Sai malam ya ce talaqatan, shi fa khul'i saki ne, amma la raja'a tafiya, babu komai a cikinsa. Dan kun yi hul'u tsakaninka da matanka, to fa baka da daman ka ƙara maida ta gidanka, wannan baka isa ba. Ya ake yi hul'u? Shine matanka ta fanshi kanta daga gare ka. Wai kai da kake ta cewa ina ƙarƙashin ka, ka aure ni kaza kaza, nawa ka kashe a lokacin da zaka aure ni? Ana kashe dubu kaza, to ga kuɗinka ka rabu da ni. Wannan shine khul'u. Tana ba da wannan kuɗin nan, yana karɓa, shi kenan, ba shi da wani iko a kanta, ta zama ba matansa ba. Zuwa za ta yi ta yi iddanta, shi kenan. Wannan shine abin da ake nufi da khulu. Wa in lam yusammi talaqan, ko da bai ce na sake ki ba, inda ya karɓi wannan kuɗin nan, shikenan sun rabu. Iza atahu shay'an, in ku har ta bashi wani abu, fa khalaha bihi min zalika, sai ta kawadar da, sai ta fanshi kanta daga gare sa, shikenan za raba tsakanin su. Sai malam ya ce wa man qala li zawjatihi, duk mutumin da ya ce wa matansa anti taliqatun albattata, kefa wato kefa sakakkiya ce, fahiya salasatun, to za a kaddara shi a matsayin saki uku. Dakhala biha aw lam yadkhal, ya shiga da ita ko bai shiga da ita ba, inda har hakan ya faru to fa sakakkiya ce. Wa in qala bari'atun, da mutum zai ce wa matansa bari'atun, kin kuɓuta daga gare ni, au khaliyatun, ko kuma kin keɓanta daga gare ni, au haramun, ko kuma kin haramta a gare ni, au habluki ala gharibiki, ko igiyanki yana kan wuyanki, fahiya thalathatu, wannan dukka za a lissafa sa matsayin saki uku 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 ne, saboda kalmomin suna ɗauke da cin mutunci. Ka sake ta, igiyanki yana hannunki, a wuyanki, ke haramtacciya, ke kaza, wannan duka saki ne, kuma a matsayin saki uku. Fillati dakhala biha, ga wacce yake ya shiga da ita. Wa yunwa fillati lam yadkhal biha, amma kuma zai amfani da niyyansa ga matan da take wato bai shiga da ita ba. Wal mutallaqatu qabla al bina, idan matan da aka sake ta kafin a shiga da ita, saboda Allah madaukakin sarki yake cewa cikin suratul Ahzab, Ya ayyuhan ladhina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Ya ku inda kuka ba da gaskiya ga Allah, idan kuka auri mataye sai kuka sake su kafin ku shafe su, to ba ku da wani idda da za su yi muku. Don haka sai ya ce falaha nisfu sadaqi, za a ba ta rabin sadaki, illa an ya'fuwa anhu hiya, sai dai fa in ita ɗin ne ta yafe mishi. Ba an ɗaura auren ba, bai shiga da ita ba, sai ya ce ya sake ta, to ta ɗaura wannan auren nan ya halatta mata rabin sadaki. Sai dai fa in ita ɗin ce ta ce na yafe maka, je ka da sadakinka, a matsayin in ita ɗin bazawara ce, shikenan. Amma in budurwa ce fa, fazalika ila abiha, idan babanta ya ce ya yafe, ba za ba da rabin sadakin ba, shikenan. Wa kazalika sayyidu fi amati, haka nan shugaba wanda yake da baiwa, shi ma ya aurar da yarinyan, idan mijin ya saki yarinyan kafin a shiga da yarinyan, to shikenan, tana da rabin sadaki muka ce. To rabin idan shugaban nata ya ce ya yafe, to shikenan, ya yafe din ne. Amma ita ba ta da hurumin yafiya tunda ita budurwa ce, amma in bazawara ce za ta yafiya da kanta. Waman sabida Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna farida fa nisfu ma faradtum illa an ya'funa, shine magana yanzu na wacce take bazawara, aw ya'fu allazi bi yadihi uqdatun nikah, shine wanda yake wacce take wato budurwa. Biyadi uqdatun nikah shine babanta, alwalinta, yayanta da sauran uwanta. Sai malam ya ce wa man tallaqa, duk mutumin da ya yi saki, fayanbaghi lahu, ya kamata a gare sa, ba wai dole ba, an yumatta'a, ya dan bata wani kuɗi, ya dan bata wani abin da yake mai tarin yawa wanda za ta yi amfani da shi. Saboda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Suratul Nisa ya ko wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khuzunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khuzunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'd wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. Ba tafsiri muke yi ba, bayani muke kawo. Don haka ayan yana da faɗi sosai. Don haka idan ka saki mata, babu laifi ka ɗan bata kuɗi, ka bata wani abu da za ta je ta yi amfani da shi a gidanta, a gidansu. Wannan babu komai, yana halatta. Amma wala jubar, ba za tilasta ka dole sai ka ba da wannan abun nan ba, amma in ka so za ka bayar. Ba karatunmu na kenan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan sa, kuskure mu Allah ya fi mana, walhamdulillahi rabbil alamin.